أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الجر الميامين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا لاربا 6 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1441, miladiya na Annabi Isa alaihi salatu wassalam muna 28 ga watan Efir a 2020. Za mu ci gaba da karatunmu cikin shahararren littafin nan mai suna Kitabu Shifa bi Ta'arifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na Alqadi Iyad, wadda a ciki muke karanto ɓangarori da yawa da ya shafi janabin shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na girma da darajoji wadda Allah yake bance shi da shi. Muna cikin alfaslus sani ashara, wadda fasalin yana isar da sako akan hilmuhu wa ihtimaluhu wa afuhu sallallahu alaihi wasallam, haƙurin annabi da juriyan annabi da kuma rangwame irin na manzon Allah. Mun karanta hadisin Sayyidatuna Aisha ummul mu'minina radiyallahu anha, wanda take cewa ma khuyyara Rasulullahi fi amrayn qattu illa ikhtara aysarahuma. Ba a ba wa manzon Allah zaɓi ba akan wasu al'amura guda biyu sai annabi ya zaɓi abin da ya fi sauƙi a cikin al'amura, ma lam yakun ithman, idan dai in dai ba hakan ya zamo laifi ne ba. Mun faɗi wasu ɓangarori akan haka a jiya, kuma idafatan ala zalika za mu ga kamar yadda sananne ne, ‘yan uwa sun sani cikin littattafan tarihi, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya je Ta'ifa. Mutanen Ta'ifa sun jefe shi da duwatsu, sun masa izgili. Wasu ruwayatu ma aka ce sai da annabi ya ɓuya a bayan wata bishiya. Mala'ika Jibrilu alaihi salam ya ce Allah Ubangiji ya turo da cewa mala'ikan duwatsu zai haɗa mutanen wannan ƙabilan tsakanin akbashain, duwatsu guda biyu, a matse su a halaka su, ko kuma mai annabi ya gani. Wannan kaman an ba Sayyidina Rasulullahi zaɓi ne. Annabi sai ya zaɓi rangwame da rahama da jin kai, sai ya ce a'a, Allah Ubangiji ya ji kansu, ba su sanni ba ne, zan ci gaba da kiransu su ɗayanta Allah, ko da ba su ɗayanta Allah ba, a cikinsu Allah zai iya fitar da wanda zai kaɗaita Allah kuma ya bauta ma Allah. Wannan duka yana cikin irin yadda manzon Allah ke da zaɓin ɓangaren sauƙaƙawa ga al'ummansa ko da sun masa jafa'i. Fa in kana ithman kana ab'adan nasi minhu. Sai da tuna Aisha ta ce idan abu kuwa laifi ne, Annabi Muhammadu ya fi kowa nisantan laifi, ya fi kowa nisantan abin da zai fusata Ubangiji, sabila da shi ne mafi girman bayi a cikin bayin Allah. Shi yasa sunan da ya fi soyuwa a gurinsa shine Abdullahi, sunan da Allah ma ya fi, wato sunan da Allah ke bayyana makamin annabi a bauta yakan yi amfani da Abdullahi ne. Allah yana cewa innahu lamma qama Abdullahi, bawan Allah, subhanallazi asra bi abdihi laylan, kaga abdu aka ce. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamin nadhira, kaga abdu ne. To annabi sunan da yafi so cikin sunayensa shine Abdullahi, shi yasa yafi kowa tsantsan bautan Allah. Da tsananin bautan Allah ne ya zamo Ahmadu, ya zamo Muhammadu, ya zamo kuma Hamidu. Idan muka duba muka ga tsakanin sunan Ahmadu da Muhammadu da Hamidu, za mu ga duka ishtikaƙinsu daga Hamdu aka ciro. Shi suna Muhammadu ismul maf'ul ne da ke nuni akan Ahmad, ismul maf'ul ne na Ahmad. Ahmad kuma tafdili ne na Hamdu. Ya zamo annabi mafi yawan godiya, da ya zamo mafi yawan godiya sai ya zamo shine Muhammadu. Wannan Muhammadu shi ke nuni akan makamatu da Sayyidina Rasulullahi ya bi ya bauta ma Allah Ubangiji.
Lokacin da babu kowa babu komai, tun kafin halittu gaba ɗayansu. To shine Sayyidatuna Aisha Ummul Mu'minina take cewa idan abu laifi ne, annabi ya fi kowa nisantar laifi. Kuma Sayyidatuna Aisha ta ce wa man taqama Rasulullahi li nafsihi illa izan tuhika hurmatullah. Manzon Allah bai taɓa ɗaukan fansa ya azabtar da wani, ya yi intikami ma wani sabila da laifin da ya masa ba, sai dai idan an keta alfurman Ubangiji Allah ta'ala, to a nan ne manzon Allah yake intiƙami. Amma idan a ƙashin kansa ne, idan ka masa laifi, to ba zai ɗauki fansa domin ya rama ma kansa wani abu ba. Wannan ɗabi'a ne na manzon Allah da yawa na nan cikin hadisai. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ɗauki fansa ma kansa domin ya rama ramukan gayya ba. Ramukan da Allah ya ce a yi ma na famani itada alaikum fa'tadu alaihi bi misli ma atada alaikum, annabi bai yi ba, ballantana ramukan gayya wadda Bahaushe ya ce ta fi ta gayya zafi, karama abu fiye da yanda aka yi maka. Kuma hakan ya yi siryani a cikin sahabbansa, sabila da sahabbansa su ne annamuzaj, su ne almasal wadda suke kwatanta manzon Allah. Kowane sahabi da akwai abin da ya ɗauka a ɓangaren rayuwar da ya yi da manzon Allah. Ma'ana manzon Allah shi teku ne, babu wanda zai shanye tekun gaba ɗaya ya zamanto komai da komai na annabi ya hau kai ya masala da wannan. A'a, kowa yakan samu makaminsa ne gwargwadon abin da Allah Ubangiji ya bashi. Wani za ka samu a cikin sahabbai Allah ya bashi iya masala gudun duniyar manzon Allah, irin su Abu Zarril Gifari, irin su Abu Hurairah. Wani kuma za ka samu ya iya masala irin kyautan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani za ka samu ya iya masala kowa da irin abin da Allah Ubangiji ya ɗauka ya bashi. Wani yana ɓangaren jihadi ne, wani na ɓangaren sadaka ne, sallallahu alaihi wasallam. To aka ce Sayyidina Ali karrama Allah wajhahu a Khaybara da yaƙi ta runcaɓe tsakaninsa da wani mutum da suka yi mubaraza. Sayyidina Ali ya kwantar da shi, ya saka takwabi a wuyansa zai kashe shi, sai ya yi kaki ya tofa a fiskan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali sai ya fasa kashe shi. Sayyidina Ali ya ce abin da ya sa na fasa kashe shi, sabila da idan na kashe shi yanzu to kamar na kashe shi domin wannan tofa min kakin da ya yi ne, kai ya zamo kashe shi da na yi akwai hazzun nafsi a ciki, akwai wani abun da wato fusata ni da ya yi shi ya sa na kashe shi. Sayyidina Ali ya bar shi bai kashe shi a wannan lokacin ba, sabila da yana tsoron a ce ya yi intiƙami ma kansa. A'a, ya su aikinsu shine wato su yi intiƙami domin Ubangiji. Imam al-Busiri yana sufanta sahabban Sayyidina Rasulullahi wajen yaƙi, wajen yadda suke da jarumta wajen kare addinin Allah. Yana cewa ka annahum fi zuhuril khayli nabtu ruban min shiddatil hazmi la min shiddatil huzami. Wasal hunainan wasal Badran wasal uhudan fusulu hatfin lahum adha min alwakhami. المصدر البيد حمر بعدما وردت من الإدى كل مسود من اللمم. شاك السلاح لهم سيما تميزهم والورد يمتاز بالسيما من السلم. Yace ka tambayi yaƙin Uhudu, ka tambayi yaƙin Badaru, ka tambayi yaƙin Hunain, da su baka labarin suwaye sahabban manzon Allah. Waɗannan sahabban ka annahum fi zuhuril khayli nabturuban, idan ka gansu a bayan dawakai lokacin da ake yaƙi, ba da ka gansu rakwa-rakwa ba kamar ruwa ya bige su ko kuma sun yi ragwanta, da ka zaci kamar shuka ne da aka shika shi akan Jigawa. Min shiddatil Hazmi la min shiddatil huzami. To haka sahabban manzon Allah suke, la yantaqimuna li anfusihim, ba su yin intiƙami don kansu da kansu, sun kwaikwayi haka daga gurin manzon Allah. Don haka kuma waɗannan ɗabi'u na manzon Allah ana faɗa mana ne domin mu ma mu hau kan irin waɗannan ɗabi'u. Allah yana ce laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseeran. Hakika abin kwaikwayo mai kyau ya tabbata muku daga gurin shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me kaji an ce game da manzon Allah? An ce maka mai afuwa ne, yana afuwa ma wanda ya zalunce shi, to kai ma sai kai afuwa ma wanda ya zalunce ka. Yana sada zumunta ma wanda ya yanke masa, to kai ma ka sada zumunta ma wanda ya yanke maka.
Yana bayar a wadda ya haramta masa, to kai ma ka bayar ma wanda ya haramta maka. Shi ta hanyar haka ne da ka samu kamalul muhabba, cikan soyayya. Shi yasa duk wanda zai ce maka wai yana son annabi, amma ka ga ɗabi'unsa kab ba su yi kama da na annabi ba, to in ka ce masa makaryaci ba ka yi ƙarya ba, in ka ce masa munafiki ba ka yi ƙarya ba. Sabila da masoyin gaske yakan kiyaye alfirman wanda yake so fil gaibi wa shahada, ko wanda yake so yana nan, ko wanda baya so baya nan. Wanda yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da a gan shi da nagarta, za a gan shi da kwaikwayo, za a gan shi da kamala, za a gan shi da natsuwa, za a gan shi da waƙar. Wannan alamomi ne na masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, abinda zai baka mamaki, da ka ga yanzu mutane da yawa idan an yi maganan kaunan annabi kaga su ne a gaba, amma zuciyansu ba ta da tsarki, ba ta da kyau. Suna da hasada a zuciyansu, suna da annamimanci a zuciyansu, suna giba, suna raɗa, suna ƙarya, suna da bukulu, suna da ƙyashi, ba su son su ga alkhairi ya samu wani. To ta yaya za a yi mai irin wannan zuciyan ya dangana kansa ya ce shi masoyin manzon Allah ne? Idan ya faɗa ma to mu dai ba mu gane ba, tunda umirna an nahkuma bizawahiri wallahu yatawalla sara'ir. Mu abin da zai ganar da mu kai masoyin manzon Allah ne aikinka, amma cewa kana son manzon Allah wannan abu ne da yake zuciyanka, wannan abu ne da yake zuciyanka, wannan kuma tsakaninka da Ubangiji ne. Yanzu idan da ka ce kai mumini ne, ba za ka yi sallah ba, ba za ka yi azumi ba, ba za ka yi sadaka ba, ko ka faɗa sau dubu ba ruwanmu, mu ba da mu saka zuciyanka ba, kashe ka aka ce a yi haddan, za a kashe ka da haddi a dokan musulunci. Don haka soyayya ma dan ka ce kana son manzon Allah, mu ba mu gane ba. Abin da zai ganar da mu kai masoyin manzon Allah ne as-sam'u wa ta'a, ka ji ka bi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka zamanto nagartaccen bawa wadda ana ganin ka za a buga misali da halayenka. Shi yasa babban abin da ya jefa duniya yanzu, ya jefa al'umman musulmi a cikin musibu da yawa wanda suke ciki, wallahi shine sake sunnan manzon Allah, sake riko da manzon Allah. Abin duk a baki ne, mutum dai zo ya gama cika ka da maganganu, sai kuma abin ka ga ba haka ba ne, kawai alal lisani ne, akan harce ne kawai, tsaka abin a iya leɗansa ne. Manzon Allah ya yi gaskiya, ya ce ƙarshen duniya za ka ga mutane suna jawwada alƙur'ani, suna karanta ƙur'ani da kyau, da ka ga mutane suna karanta hadisai na, amma wannan bai shige iya leɓe ba, bai ma je makogwaro ba balle ya sauka a zuciya. Da Allah mu yi iya ƙoƙari irin abubuwan da muke ji ɗin nan muna ɗauka, ko ba mu ɗauki 100% ba, to mu ɗauki ko da 50% ko 60%. Kada ka bari dai ya zamanto hoti ho a barka da ni masoyin annabi ne, sai an fita da abu ka fito ka fi kowa daga murya, amma kuma gurin halayen annabi a ga kai ne can can koma baya. Wannan babu yadda za a yi a karɓi uzurinka, ba yadda za a yi a karɓi uzurinka. To shine sai da tuna Aisha take cewa alaiha salamu, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa man taqama rasulullahi li nafsihi illa izan tuhika hurmatullah. Annabi bai taɓa ɗaukan fansa ma kansa ko kuma ya azabtar da wani akan kansa ba, sai ya he idan an keta alfurman Ubangiji. Fayantaqima lillahi biha, sai ya ɗauki doka ya hukunta mutum saboda Allah, ya hukunta mutum saboda Allah. Wa ruya annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, an rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lamma kusirat rubaiyatuhu wa shujja wajhuhu yawma uhudin, lokacin da kusirat rubaiyatuhu aka karya dasorin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kifiya, kamar yadda ya tabbata wanda ya karya haƙorin shine Utbatu ibn Waqas, dan uwa ne na Sa'ad ibn Abi Waqas. To shi wannan Utba din shine ya harbi annabi da kifiya ya karya haƙorin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To an rawaito lokacin da aka karya haƙorin manzon Allah wa shujja wajhuhu, aka ji masa ciwo a fiskansa, yawma uhudin, ranan Uhudu, shaqqa zalika ala ashabihi, hakan yayi tsanani masahabban manzon Allah, abin ya ɗaga masahabbai hankali. A ranar yaƙin Uhudu, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, dama kafin aje yaƙin sahabban annabi sun yi ta arin gizo, suna fatan ina ma a sake yaƙi su je su yi shahada.
Har manzon Allah ke ce kada suna burin haɗuwa da abokin gaba, saboda sun ji irin falalan shuhada Badar wanda aka kashe su a yaƙin Badar, sai ya zamanto sahabbai har suna burin shahada, sai kuma aka jarrabe su a yaƙin Uhudu. Kuma jarrabawan ba ta faru ba ne kawai, sabila da Allah baya aiko abu kwatsam sai ya kawo sababi, sai ya kawo dalili. Allah ba zai ɗauke ka ya jefa ka a wuta kwatsam ba sai da dalili. Menene dalilin? Ka saba masa. Allah ba zai saka ka a aljanna ba sai da dalili. Menene dalilin? Kayi imani. In dai baka yi imani ba to babu kai babu aljanna. Allah ba zai saka ka a aljanna ba, ya rubuta haka makansa: wa man yushrik billahi faqad harrama alaihi aljannata wa ma'wahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Duk wanda yayi shirka ma Allah babu shi ba aljanna. To sababin karayan yaƙin Uhud shine sahabban manzon Allah, annabi ya zuba mutane 50 akan dutse, ya ce kada su sauka koda ba a yi nasara ba, koda an yi nasara, koda sun ga ana ɗiban ganima, kada su bar wannan wajen nasu. Ya ce su zauna akan dutse su 50. Sauran sahabban manzon Allah kuma suna fagen fama, masu kibau wato rumatu kenan su ne suke kan dutse, masu harbin kifiya, masu takwabi kuma su ne suke ƙasa. To aka fara yaƙi, aka fara yaƙi, aka fara yaƙi, wato aka ci nasara, kafirai suka karye, alama ya bayyana, har sahabbai suna ɗiban ganima. Wanda suke kan dutse suka yi shela suka ce ai an ci nasara, tun daga Khalid ibn Walid da shi da jama'ansa sun juya baya, alaman da su gudu. A lokacin Khalid ibn Walid bai musulunta ba, kafin Khalid ibn Walid ya musulunta ne lokaci din. To ashe Khalid ibn Walid da ke mayaƙi ne mai dabara, ya ɗibi jama'ansa ne sun yi kaman sun yi riba sun ja baya. Ashe sun je ne da shirin lokacin da musulmai suka zo za su ɗibi ganima sai su musu ƙawanya, sai su yi musu kibau. Abin da ya faru kenan, na kan dutsen nan wasu suka yi gaddama suka sauka, mutane sama da 40 suka sauka, wanda suka yi saura ba su shige wasu jama'a ba wanda ba su kai su 10 ba. Daga nan kuwa Khalid ibn Walid ya hauro da jama'ansa ya kashe sahabban da suke kan dutsen nan, aka yi ta kashe sauran wanda suke ƙasa, aka yi ta ruwan kifiya masahabban manzon Allah. Shine Allah ke kisanta mana cikin suratul ahzabi: iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi zununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida. Lokacin da suka zo muku min fawqikum ta samanku, wa min asfala minkum ta kasanku, wa iz zaghatil absar, ido ya mututtuke ya karkace, wa balagatil qulubul hanajira, zukata ta zo gara-gara, tazunnuna billahi zununa, kuna zace-zace, hunalika ibtuliyal mu'minun, a nan ne aka jarrabi mu'minai, aka jijjiga su, aka jarraba su. A wannan yaƙi ne shedan yayi shela ya ce an kashe Muhammadu, an kashe Muhammadu, an kashe Muhammadu. Sabbai hankalin su ya tashi. Aka ce akwai sahabin manzan Allah Abu Dujana, shine ke shela ke cewa wallahi ko an kashe Muhammadu ba za mu bar addinin nan ba, ko an kashe Muhammadu ba za mu bar addinin nan ba. Aka ce wanda suka san annabi na raye su bakwai ne, su suka kewaye manzon Allah. Suka kafirai sun yi ƙawanya suna jiran a fito musu da manzon Allah su kashe shi. Su ba ma suna son su kashe sahabban ne su kashe manzon Allah ba, burinsu shine annabi ya fito ya yi mubaraza da su kawai. Nan ne aka ce a sahabban manzon Allah suka ce ba za su mika annabi ba. Nan kuwa sayyidina Rasulullahi ya fito, bai laɓe ba, bai buya ba, jarumi ne. Ya fito aka ba shi takwabi, aka ce annabi bai karɓi takwabin ba sabila da shi ma takwabi ne, ma ya fa'alu samsamu bi samsami, takwabi kan ai ba abin da zai da takwabi. Annabi ya fito aka kara, annabi ya kashe shi wanda ya far masa din. Aka ce an ga annabi ya bige shi da ƙaramin sanda ne, sai aka ga ya fado akan dokinsa a mace ya mutu magashiyan. Annabi ya ce wallahi sai da aka tsumbula wutan a wutan jahannama na bige shi, aka tsumbula sandan a jahannama na bige shi da ita. To daga nan abubuwan da suka faru duka suka faru na jarrabawa da jijjiga, wadda abubuwan wato abubuwan masu girma ne, masu girma ne, wato sahabban manzon Allah sun jijjiga matuka. To shine malam yake Qadil Iyad yake kawo ruwayan karewan ruba'iyya manzon Allah, wato dasorin manzon Allah. Lamma kusirat ruba'iyyatuhu, lokacin da aka karya dasorinsa, wa shujja wajhuhu, aka yi masa miki a fiskansa, yawma Uhudin, ranan yaƙin Uhudu.
Shaqqa zalika ala ashabihi shaqqan shadidan, hakan yayi tsanani masahabbansa tsanani mai girma. Aka ce wanda ya jima annabi ciwo a fiskansa shi ma wani ne, wato wani ruwayan kuma an ce fadawa manzon Allah yayi a rami har hulan kwano ta makale a kansa jini yana zuba. A nan ne aka ce manzon Allah da ya fito, wani daga cikin sahabbansa bayan an cire hulan kwanon jini na zuba, sai ya saka harcensa yana lashe jinin da ke goshin annabi na haɗiyewa. Annabi yana ce ka tofar da shi, afala ta mujjahu, ashe ba za ka tofar da shi ba? Ya ce a'a ya Rasulallah, ba zan tofar da jininka ba. Manzon Allah ya ce wailul laka minan nasi wailul lin nasi minka. Ko kuma a wani kaulin aka ce manzon Allah ya ce tunda jini na ya haɗu da naka, to naman ka wuta ya haramta ya ci naman ka, wuta ya haramta ya ci naman ka. Shi Ibrahim yana yaban wato irin mubarazan manzon Allah da jarumtansa, ya ce fa innaka ya yasinu antal mubarizu iza dana man qal antal mubarizu li ila'i dinillahi antal munajizu wa innaka askan nasi ashja'u farisin iza dana man kad kana qablu yubarazu. Yace fa innaka ya yasinu antal mubarizu, wallahi ya yasinu ya annabi Muhammad, inji Shehu Ibrahim, antal mubarizu, kai ne kake fito na fito da kafiri baka buya. Li ila'i dinillahi antal munajizu, kai ne mai cika addinin Allah don ɗaukaka addinin Allah. Wa innaka askan nasi ashja'u farisin, kai ne mai tsanani amma kai kafi baiwa, askan nasi kafi kyauta a cikin mutane, ashja'u farisin kai ne mahayi mafi jarumta. Iza dana man qad kana qablu yubarazu, wanda da ake yaƙi da shi idan ya dawo yayi imani to sai ka zamo mai sauƙaƙa masa. To haka a Uhud din aka ce shakka zalika ala ashabihi shaqqan shadidan, haka yayi tsanani ma sahabbansa matuƙa. Wa qalu, suka ce law da'auta alaihim, da kayi musu addu'an musiba. A larabci idan an ce da'autu, to idan aka ce ala to yana nuna addu'an sharri ne. Idan ka ce da'autu alaihi, kana nufin na masa addu'an sharri ne, na masa addu'an sharri shine da'autu alaihi. Idan kuma ka ce da'autu lahu, na masa addu'an alkhairi. Shi yasa manzo Allah yake cewa wal qur'anu hujjatun laka aw alayka, alqur'ani hujja ne laka a gare ka, aw alayka, ko ta zamo wato hujjan musiba a kanka. To shine sahabbai suka ce law da'auta alaihim ya rasulullah, da ka musu mummunan addu'a an saukar musu da musiba. Faqala, sai manzon Allah ya ce inni lam ub'as la'anan walakinni bu'istu da'iyan wa rahmatan. Manzo Allah ya ce ku bar faɗan haka, ba a turo ni domin na la'anci mutane ba. Menene alla'ana? Alla'ana shine at-tardu wat-tanfir, a kori mutum, a kyamaci mutum. Idan aka ce mutum mal'un, ana nufin an nisanta shi daga rahaman Allah. Shi yasa ake ce ma shaidan alla'inu, sabila da ya nisa da rahaman Allah. To manzon Allah ce lam ub'as la'anan, ba a turo ni wanda dan nisanta mutane daga rahaman Allah ba, walakinni bu'istu da'iyan wa rahmatan, ni ɗin nan an turo ni mai kira ne zuwa ga Allah, kuma wa rahmatan, ni rahama ne ga mutane. Allah yana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu turo ka ba sai dan ka zama rahma ga talikai gaba ɗaya. Wannan ayan akwai babban abun kula a ciki, wadda in mutum ya kula da yadda Ubangiji ya faɗi ayoyin da yadda malamai suka fassara ayan, zai gane cewa duk wanda ka gan shi a doron duniyan nan, duk wanda ya samu a farfajiyan duniyan nan, to ya samu ne ta samuwan manzon Allah. Sai ku tambaye ni me yasa na faɗi haka, ban faɗa da ka ba. Allah da ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu turo ka ba sai dan ka zama rahma ga talikai. Sai mu ga rahmatu, menene rahmatu? Sunan Ubangiji Ar-Rahman. A cikin sunayen Allah guda 99 babu sunan da take bin sunan Allahu kai tsaye mubasharatan sai Ar-Rahman. Allahu Ar-Rahman. Allah yana ce qulidu Allah aw Ar-Rahman, ku roki Allahu ko ku roki Ar-Rahmanu.
Ayyan mata da ufa lahul asma'ul husna. To wannan sifan Ubangiji na Ar-Rahmanu, abinda ya sa ta zama mafi girma bayan Allahu, sabila da wannan sifa ne Ubangiji ya bayyana ya halicci kaunu gaba ɗayansu, cikin rahmaniya kaunu suka kasance. Sai Allah ya ce to annabi shine rahmatan lil alamina. To abinda za mu lura da shi anan shine kasancewan annabi rahmatan lil alamina, ashe tunda Allah da sifan sana'ar rahmanu ya halicci halittu, duk wanda ba manzon Allah ba ya fito ne ta rahmatu, to annabi shine rahmatul lil alamina. Ashe annabi shine silan samuwan kowa. Amma wanda ke da buɗaɗɗen zuciya shi zai gane wannan. Wanda ya riga ya rufe zuciyarsa, ko me aka ce masa ba zai gane ba. Shi yana ganin annabi bai kai a halicci duniya da lahira don shi ba. Wannan kuma rashin sanin duniya ma menene duniya a gun Allah. Duniyan da Allah ya ce ba ta kai fiffiken sauro a gunsa ba, menene amfanin duniya? Meye duniya? Allah ya ce da duniya ta kai fiffiken sauro a guri na, da kafiri bai sha kurɓin ruwa a bakinsa ba, bai sha kurɓin ruwa a bakinsa ba. To duniyar da bata kai sauro ba, in ka ce an halicci duniya dan annabi, me kenan? Duniyan banza, duniyan ƙazanta, duniyan da annabi ya ce ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa zikrullahi wa ma walahu. Duniyan da Allah ya la'ance ta, ai ka dangana ta ma annabi ma kazanta ne. Ita ce in ka dangana ta ma annabi ka mata gata, ba dai annabi ne in ka dangana shi ga duniya ta masa gata ba. Wa kaifa tad'u ila ad-dunya darurata man laulahu lam tukhraj ad-dunya min al-adami, Muhammadun sayyidul kaunaini was-saqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Imam al-Busiri yace cikin Burda, yace wa kaifa tad'u ila ad-dunya darurata man laulahu lam tukhraj ad-dunya min al-adami. Ta yaya zaka ce wai annabi ya buƙaci duniya, dutse wai da ta ce annabi ya buƙace ta ta zama masa zinari, me zai yi da ke? Shi da ba dan shi ba da ba halice ki ba, sai ya dawo kuma na muradin ki, ai ya komo baya kenan, ya fi ƙarfin ki ai. Laulahu lam tukhraj ad-dunya min al-adami, Muhammadun sayyidul kaunaini was-saqalaini, shugaban kasantattu biyu duniya da lahira, was-saqalaini shugaban nauyaya biyu aljanu da mutane, wal fariqaini shugaban wato larabawa da gwarawa, min urbin wa min ajami. Allah ya kara mana sonsa. Yace walakinni bu'istu dha'iyan wa rahmatan, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Manzo Allah ya ce ai ba turo ni dan na la'anci mutane ba, an turo ni ne domin na shiryar da mutane, na zama musu jin kai da rahma. Allah ka shiryar da mutane na, fa innahum la ya'lamuni, domin su ba su sanni ba. Ka duba yadda annabi ya jingina mutanen zuwa gare shi, yayi idafa. Wannan ya'un din ya'un ne da ya jingina ta qaumi a nan wajen, Allahumma hdi qaumi. Ahdi qaumi fi'lul amri ne liddu'a, qaumi shi kuma maf'ulu bihi ne. Abun da ya hana bayyanan nasbansa shine ishtighalul mahalli bil harkatil munasiba. Qaumi wannan ya'un din shine wato annabi Muhammadu kansa da kansa a wannan ya'un din, wannan mutanen nawa ne, duk da fa sun zubar da jininsa, duk da sun zage shi, duk da sun karya masa dasorinsa, amma yana ce musu qaumi, mutane na. Allah ka shiryar da mutane na, fa innahum la ya'lamun. Wa ruwiya an Umara annahu qala, an rawaita daga sayyiduna Umar ibn al-Khattabi ya ce fi ba'di kalamihi, cikin shashin maganganun Sayyidina Umar, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, laqad da'a Nuhun ala qaumihi faqala rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Sayyidina Umar yace fansanka ya Rasulullahi, uwa da ubana, na fanshe ka da uwa da ubana ya Rasulullah. Laqad da'a Nuhun ala qaumihi, hakika annabi Nuhu yayi addu'a wa mutanensa addu'an azaba. Faqala sai yace rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Allah a wannan doron duniyan kar ka bar gidan wani kafiri ƙwaya ɗaya. Walau da'auta alaina mislaha lahalakna min indi akhirina. Sayyidina Umar yace da ashe ka mana irin addu'an da annabi Nuhu yayi wa mutanensa, da mun halaka a ƙarshen al'amarinmu. Falaqad wida a zahruk, haƙiƙa an taka bayanka kana sallah. Wa udumiya wajhuk, an ji maka ciwo a goshinka, fiskanka yana zub da jini. Wa kusirat ruba'iyatuk, an karya dasorinka. Fa abaita an taqula illa khaira.
Sai ka ƙi ka faɗi komai, sai kana faɗin alkhairi, kana cewa Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka gafarta wa mutanena, mutanena ba su sanni ba. Dan uwa, mu duba irin wannan rahama da jin kai, mu duba irin wannan misali da Sayyiduna Umar Ibn al-Khattab ya faɗa, yace Annabi Nuhu yayi addu'an azaba wa mutanensa, sai aka halaka su, aka saukar musu da tufa. Amma Annabi Muhammadu an taka kansa, an taka bayansa, an ji masa ciwo, amma bai yi mana addu'an halaka ba. Da ya mana addu'an halaka, da mun halaka. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, na baka fansan uwana da ubana, uwana da ubana. Kun san sahabban Annabi ba maganan wai wani mutum, in ana maganan manzan Allah ba su maganan wani mutum, ba uwa ba uba. Annabi shine uwa, shine uba. Idan uban mutum ya kafirce bai yi imani ba, ɗansa yakan neme shi a fagen daga, yana neman sa ya kashe shi. Sayyidina Abubakar aka ce ranar fathu Makkata, ruko mahaifinsa ya kai kusan shekara 100, ya riko hannunsa ya kawo shi gaban Annabi ya gurfanar da shi, ya ce masa kai imani da manzon Allah. Annabi ya ce ya tsufa, ai da ka bari na je wajensa. Ya ce wallahi bai kai ka je gunsa ba ya Rasulullah. Wane shi? Bai kai ka je gunsa ba ya Rasulullah. To wannan shine yadda sahabbai suke da Sayyidina Abubakar ya ce a filin yaƙi yana neman ɗansa ya kashe shi, sabila da ɗan bai yi imani ba. Ya za su ke ce bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Alfazazi yana ce fadainahu bil arwahi law kana yuftada fa kullum bihi ba'da ad-dalal qad ihtada. Yace da mu fanshi Annabi da rayukanmu, da a ce ana fansan manzan Allah, Annabi ya zauna shi bai mutu ba mu mu mutu, to da mun ba da rayukanmu da na iyayenmu mun fanshi manzon Allah. Fa kullum bihi ba'da ad-dalal qad ihtada. To shine Sidna Umar yake, Qadi Iyad ya kawo mana wannan faɗi na Sidna Umar. Qala al-Qadi Abu al-Fadl waffaqahu Allah. Al-Qadi Abu al-Fadl ya ce Allah ya masa katari, unzur ma fi hadha al-qawl min jima'i al-fadl. Ka duba abin da ke cikin wannan magana wadda ke tattare da fifiko wa darajatil ihsani, da matakai na ɗaukaka na darajoji a ɓangaren kyautayi, wa husnil khalqi, da kyakkyawan halitta. Amma husnul khuluqi ya kamata ya zo, naga a cikin littafi ɗin husnul khalqi ne, husnul khuluqi kyakkyawan ɗabi'a, wa ƙaramin nafsi, da karamci irin na rai, Annabi karimi ne, wa ghayati sabri wal hilmi, da matukan haƙuri, wal hilmi, da haƙuri matuƙa. Iz lam yaktasir sallallahu alaihi wa sallama ala sukuti anhum, maza Allah bai yi shiru ba, su waɗannan wanda suka karya dasorinsa, suka zubar da jininsa, suka taka bayansa, Annabi ba kawai shiru yayi ya ƙyale sai ya tura musu aniyansu ba, a'a, bayan yayi shiru hatta afa anhum, he ya nuna ya yafe, bayan ya yafe summa ashfaqa alaihim, sannan ya tausaya musu kar Allah ya kiyafewa, wa rahimahum, yace ya ji kansu, dan haka Allah ma ya ji kansu, wa da'a wa shafa'a lahum, yayi addu'a ya roƙa musu ceto a gurin Allah ta'ala. Wannan ya ishe ka wato abin da zai bayyana maka girma da makamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka fiskanci manzon Allah, ka kama yi wa manzon Allah salati, ka yi ta kwankwasa ƙofar manzon Allah sai an buɗe maka, ka bayyana kaskancinka a gaban manzon Allah, ka bayyana baka da kamansa, ka bayyana yafi maka duniyanka, yafi maka lahiranka, yafi maka matanka da 'ya'yanka, ka yi ta masa salati. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulallah, shin zan raba ibaduna kashi uku, kashi ɗaya dan yi sauran ibadu, kashi ɗaya kuma dan yi ta maka salati, dan yi ta ma salati. Annabi ya ce da za ka ƙara da ya fi alkhairi, in zitta fa huwa khairul lak. Ya ce Annabi zan kasa ibaduna kashi uku, addu'a na kashi uku zan kasa shi, kashi biyu duk zan yi ta ma salati, kashi ɗaya shi kuma zan yi sauran addu'a. Annabi ya ce da za ka ƙara da ya fi alkhairi. Ya ce ya Rasulallah, zan mai da gaba ɗaya ibada na da addu'o'i na salati ne gare ka.
Annabi ya ce ai kuwa za a yaye maka bakin cikinka, za a biya maka bukatanka, za a ɗauke maka damuwoyinka, kuma da ka samu Rahman Allah da gafaran Allah. Ashe da za ka zauna kana da damuwa, kana da bukatu, ka zauna wai kana ta roƙo, kana ta kaza kaza, bar kowane roƙo ajiye shi a gefe, kai ta salati ma annabi. Allah ya san damuwanka, Allah ya san damuwanka. Annabi ya ce Allah ta'ala yana faɗi cikin hadisul qudsi, wanda ya shagalta da zikiri na gabarin roƙo na, man shagala bi zikiri, man ishtaghala bi zikiri an mas'alati, wanda ya shagalta da zikiri na da addu'a, wato da ambaton Allah da salati wa manzon Allah, ya bar roƙon Allah, Allah ya ce zan ba shi abin da ke so kuma zan ba shi abin da bai roƙa ba ma. Da haka ka zauna, Allah ina neman kuɗi ne, Allah ina son a bani mata na gari, Allah ina son a sa ni a aljanna. Allah yana son ka roƙe shi, ba laifi. Allah ne ya ce wa qul ud'uni astajib lakum. Amma da ka haƙura da duk ambatan su, kai ta salatin manzon Allah, kai ta zikirin Allah, Allah zai baka abin da baka roƙa ba. Ya fi ka sanin abin da ya cancanta da kai, sai ya baka ta yadda baka tsammani. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Na'am, to wannan shine. Dan haka ka gurfana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka nuna baka da kamansa, ka je gurinsa, ka ce ya rasulullahi na zo gunka, ka kai ni gun Allah. Na rantse da Allah da annabi, billahi alazim, duk wanda ya zo gun manzon Allah ya tadda komai, ya tadda komai, baya da wani damuwa, baya da damuwa, wallahi baya da damuwa. Ka zo gun manzon Allah, ka zo Sidratul Muntaha, anan ake biyan buƙata, anan ake bayarwa, anan ake rabawa, sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa ingantaccen hadisi ne wannan magana da nake faɗa, ingantacce ne, ba jazba nake yi ba, ba kuma ƙetare iyaka nake yi ba, ballantana wani ya mun martani, ba jazba nake yi ba, ba ƙetare iyaka nake yi ba. Annabi ne ya koya ma sahabinsa haka. Makawan sahabi ya zo gurin manzon Allah da ririhul basar, wanda yake da laluran makanta, ya zo gurin manzon Allah, ya Rasulullah, makanta ga yadda ta mai da ni, ni ko ina son na gani da idona. Annabi ya ce ka haƙura ka samu aljanna mana. Ya ce a ban idon kuma a ban aljanna duk za ka iya. Annabi ya ce to shikenan, ka yi alola. Ya yi alola. Ya ce ka yi sallah na fila raka'a biyu. Bayan ka'idar da sallan, abinda za ka ce, ka ce Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma. Ingantaccen hadisin Imamu Ahmad, ingantaccen hadisin da Imamul Baihaqi ya rawaita, Imamu Ahmad ya rawaita, Imamul Baihaqi ya rawaita. Ka ce ya Allah inni as'aluka, ina roƙonka, wa atawajjahu ilayka, ina fiskantanka, bi nabiyyika Muhammadin, da annabi Muhammadu, ya nabiyyar rahma, ya kai annabin Allah, annabin rahma, inni atawassalu bika ila rabbi, na kama kafa da kai zuwa gurin ubangijina. Sayyidina Ali ya ce ba a cika awa ɗaya ba sai gashi nan ya fito kaman bai taɓa makanta ba, an warkar da idan nasa, sabila da ya je gurin Allah da manzon Allah. Shi yasa Alfazazi yake cewa yana yaban manzon Allah, wa man qaddama al mahbuba ayqana bin nujhi, duk wanda ya gabatar da annabi lokacin buƙata to ya sakankance ya rantse da Allah ya samu abin da yake nema. Allah ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya ƙara nuna mana girman sa a zukatanmu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To shine qadi yake faɗi, annabi bai yi shiru ba kawai bayan wannan cuta da ya fuskanta, ya rangwanta musu, ya ji kansu, ya yi addu'a kuma ya nema musu ceto a gurin Allah. Faƙala ya ce ighfir, ka gafarta musu, a wahdi, ko ka shiryar da su. Summa azhara sababa shafaqati, sai annabi ya bayyana dalilin tausaya musu, war rahma, dalilin rahamta musu da yayi, bi qaulihi, da cewa liqaumi, waɗannan mutanen ya Allah mutane na ne. Sun ma'tazara anhum bi jahlihim, sannan manzon Allah ya nema musu uzuri da jahilcinsu, ko ya karɓi uzurinsu da jahilcinsu, yayi musu uzuri. Faqala, sai ya ce fa innahum la ya'lamun, su ɗin nan ba su sani ba ne. Kaga uzuri kenan. Mutum ne ya zo ya maka jahilci sai ka ce to ai bai sani ba ne, bai sanni ba ne, shi yasa ya mun. Kaga tun kafin ya nemi uzuri kai da kanka ka nema masa uzuri kuma ka yafe masa. Fa innahum la ya'lamun. Walamma qala lahu ar-rajulu, lokacin da wani mutum, ar-rajulu nan Qadil Iyad ya ambace shi da ar-rajulu, amma mutumin da yayi haka Zulkhuwaisira at-Tamimi ne.
Wanda shine ake abbara shi a za'imul khawarij, jagoran khawarijawa, wanda manzon Allah ya bayyana alamomin khawarijawa za su fito ne a tsotsonsa, shine ar-rajulu din. Kila Qadi Iyad bai ambaci sunansa ba sabila da wulakantarwa ne, sabila da Larabawa in da su wulaƙanta mutum ba da su kira sunansa ba, sai su ce ya rajul, ya kai wannan mutum. To shine Qadi Iyad ya ce walamma qala lahu ar-rajulu, lokacin da wani mutum ya ce masa i'dil, kai adalci, ya ce wa manzan Allah yayi adalci, fa inna hadhihi qismatun ma urida biha wajhu Allah, a'udhu billah, a'udhu billah, subhanallah. Zulkuwaisara an yi yaki an dawo an raba ganima. Bayan an raba ganima an ba su nasu, sai ce ma annabi kai adalci mana ya kai Muhammadu, wannan kasan naka ba kai baka nufi Allah da wannan kason ba. Wai wa manzon Allah ake faɗan wannan magana. A nan za ka tabbatar da cewa 'yan bana sun gaji 'yan farko, sabila da kalmomin da ake faɗa wa manzon Allah a wannan lokacin yana kama da irin wa'incan kalmomin. Mutum ne zai zo ya ce maka mutum ne kaman kowa, annabi Muhammadu karka ce yana da albarka, in ka ce yana da albarka to albarkansa dai ɗibo ya baka kenan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Duk wanda ya faɗi wannan maganan to yana da silsila mai kwari zuwa ga Zulkuwaisar Tamimi. Kwarai da gaske Zulkuwaisar yana ce ma annabi kayi adalci, wannan kasan naka baka nufi Allah da wannan kason ba. Annan ne aka ce Sayyidina Umar ya zara takobi, ya ce zan kashe shi. A wani ruwayan aka ce Khalid ibn Walid ne ya zara takobi, ya ce banni nasara wuyansa. Annabi ce bashi. Amma annabi ya ba da stam ya ce to ku sani wannan mutum akwai wanda da su fito a soson sa, yamruquna min al-islam kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya, suna fita daga musulunci kamar yadda kifiya yake fita a jikin tsirkiya. Idan ka saka gwafa ka harba kifiya, idan ya fita baka san yadda za ka yi ka dawo da shi ba kai ma. Annabi ya ce to haka suke fita daga musulunci, yamruquna min as-sahmi min al-islami muruqa as-sahmi min ar-ramiyya, irin fitan tsirkiya daga kifiya daga tsirkiya, daga gwafa. Ya haqiru ahadukum salatahu ma'a salati, in ɗayan ku ya ga sallansa sai ya raina sallansa. Iya tsayuwa kam ba a kai su ba, iya feleke ba a kai su ba, iya kafiya ba a kai su ba, iya idigami da gunna ba a kai su ba. Da ka ji ana kwalkwala ko a kiran sallah sai ka ji ana kwari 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 kwamata sallah, ana kiran sallah kamar za a yi kuka, wadda duk wanda ya koma ya je ya bibiyi wato yadda manzon Allah yadda ake kiran sallah a zamanin manzon Allah, yadda mazahibu suka koyar da kiran sallah ba haka ba ne. Amma mutum ya zo ya yi ta ja yana shagwaba yana ja har ya fitar da Allahu. Idan ka ce Allahu akbar kana fassarin canjawa yake yi. Annabi ya ce da ku gansu da haka. Ya haƙiru ahadukum salatahu ma'a salatihi, in ɗayan ku ya ga sallansa iya ruku'u kam ya raina sallansa, in ji manzon Allah. Wannan hadisin ya kai a kira shi mutawatiri, kai mutawatiri ne. Bukhari ya rawaita, Muslim ya rawaita, Nasa'i ya rawaita, Abu Dawud ya rawaita, duk sunanu babu sunan da ba a kawo wannan khawarijawa wannan sifanta su da manzon Allah yayi suna fita daga musulunci kaman yanda kifiya ke fita daga tsirkiya ba. Kuma ɗayan ku in ya ga sallan su sai ya raina nasa. Ka ɗauko at-tuhfatul iraqiyya fil a'malil qalbiyya na Ibnu Taymiyya, ka gaggaran bawul ɗin da Ibnu Taymiyya yayi akan sifofin su. Kuma annabi cewa yayi dama da su zo, ba cewa yayi sun zo ba. Dan haka sai ka duba alama, ka lalleka, ka lalleka halada ka gane. In Allah ya sa idan ka yana ganewa, kila ka gano suwaye masu wannan alama din. Wasu yama kuma azumi, in ka ga azumin su sai ka raina naka, ka ga azumin su da ka raina naka. Annabi ya ce idan na haɗu da su zan kashe su kisan adawa, kuma in kun haɗu da su ku kashe su, fa in laqitumuhum faqtulun, ku yaƙe su. Yace da dan haɗu da su sai na musu kisa irin na adawa. Wani irin kisa Allah ya yi ma adawa? Fa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya sakkaraha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin fusuma fataral qauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya fa hal tara lahum min baqiya. Shi yasa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu suna fitowa kan Sayyidina Ali suka masa dagawa, suka masa barahasa, suka ce wallahi ba su yarda da shi ba.
Ba su yadda da hukuncin Sayyidina Ali ba, la hukuma illa hukumullah, kai ba wani shugaba ma, ba shugaba, kowa cin gashin kansa yake, hukunci ɗaya ne hukuncin Allah. Sayyidina Ali ya ce wallahi wannan kalmar na la hukuma illa hukumullah kalimatu haqqin urida biha al-batil, kalma ne gaskiya ce amma ƙarya suke nufi da ita. Kamar yadda yanzu da ga ana ɗauko maganganu, mutum ya ce maka shi ahlul kaza ne, shi ahlul kaza ne, duk kuma ba haka ba ne. Kalimatu haqqin urida biha al-batil, su salaf ne, su kaza ne, dukka ba kalma ce wadda take nuni, sabila da in zaka nuna kai salaf ne to akwai ɗabi'un da za a gane cewa kai salafus salih ne. Babban ɗabi'an shine girmama Annabi Muhammadu da girmama kadarin manzon Allah. To ga aikin da Zulkuwaisara yayi, Annabi ya la'ance shi, ya la'anci zuri'ansa, ya ce kuma da su zo a ƙarshen duniya. Kawarijawa suka zo da irin mata, wato firka nasu daban-daban, dan khawarij din sai da suka rabu kashi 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 kashi. Sayyidina Ali da dai siffanta su kamar yadda Abu Dawud ya kawo cikin sunan ɗinsa. Sayyidina Ali ya ce yanzu in na siffanta muku wannan mutane kun yadda da abin da zan siffanta muku akan su? Suka ce muna jin ka ya amiral mu'minin. Ya ce Annabi ya ce da ka gansu su da sa'ul asnan, yara ne matasa masu ƙananan shekaru, ba tsofaffi ba ne, sufaha'ul ahlam, masu ƙwaƙwalwan kifi, wawayen ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwansu baya da fahimta, ƙwaƙwalwansu a daƙushe yake, nassin Ƙur'ani da nassin hadisi da su juya shi zuwa ga muradinsu. Sufaha'ul ahlam, hudasa'ul asnani, sufaha'ul ahlam, masu ƙananan shekaru ne. Kuma shi wannan Zulkuwaisara da ya tsaya a gaban manzon Allah ya masa rashin kunya, gajere ne, wato gajere ne, bai da tsayi kuma ma, sannan yana da gulugulun idanu jajaye, sannan hannayensa kamar nonon mace a ɗame, wato yana da manya-manyan dantsi, sannan kuma gyautansa a ɗangale ki. Ba ni na faɗa ba, in ji Sayyiduna Ali karramallahu wajahahu. In da ka yi nakadi ka koma kansa, in kuma za ka yage magana na to sai ka je ka yago maganganun da suke cikin sihahu wadda aka siffanta wannan yanayin na khawariju. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Mutane ba su fahimtar duk abin da za ka faɗa wa mutane, ka nuna musu yanda da su yi su gane yaya za a yi su tafi gurin Allah ta'ala. To duk wani abin da ke kama da ƙuruciya da yaranta da sabanta shine mutane suka mai da hankali a kai, shine mutane suka mai. Shi yasa nake shan mamakin wanda dai ce ni wallahi duk yanda na samu sallah na dan yi, ba ruwana da wani, ba ruwana da wani, ba ruwana da wani. In kai haka baka riƙe amanan addinin da Allah ya baka ba, baka riƙe amanan wannan addini ba. Ba haka manzan Allah ya ce ba. Manzan Allah bai ce kai sallah a ko ina ba, Allah ma bai faɗa ba. Allah ya ce la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi. Masallacin da aka fara gina shi akan tsoron Allah shi da ka tsaya akai, ba ɗayan masallacin ba. Tun zamanin manzan Allah ma akwai masallacin ƙarya, akwai na gaskiya. Alladhina takazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu. A Qur'ani Allah ke faɗa akwai masallacin ƙarya da aka yi a zamanin manzan Allah. Allah ya ce wannan masallaci ƙarya ne, an gina shi ne domin kafirci da raba kan musulmi wajen ya zama matattaran yaƙi da manzan Allah da muminai. Ga abu ƙarara, amma mutum ya kulla tunaninsa ya ce ko fahimta ne ko abin nan, ba zafin kai ba ne, gaskiya ne. Ka kula da kyau, duk wanda za ka yi sallah a bayansa to ka san me yake faɗi akan manzan Allah. Duk wanda za ka yi sallah a bayansa ka san menene manufansa akan al'umma, haɗa kan al'umma ne ko raba kan al'umma ne. Yanzu idan da a yi maganar raba kai, idan za a yi maganar rabuwan kan al'umma, suwaye suka raba kan al'umma? Na yi ma kowa wannan tambayan ya je ya tambayi kansa ya ba ma kansa ansa, ba dan ansa a nan wajen ba. Wanda suka raba kan al'umma suna nan. To gashi nan dai hadisai suna faɗa, ayoyin Qur'ani suna faɗa. Ka kula da kanka, a zamanin manzon Allah ma an samu masallacin ƙarya wanda aka gina, aka zo aka ce in aradna illa alhusna, dan Allah muka yi ya Rasulullah, masallaci ne muka yi dan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya umarci manzon Allah aje a rushe masallaci nan, aka je aka rushe. To idan a zamanin manzon Allah an samu ɗaya, yanzu akwai dubu. Sai ka je ka nemi ilimi dan ka gane waɗanne ne ka tsere musu. Wannan shine kawai. A Qadi Iyad ya ce Walamma qala lahu ar-rajulu, lokacin da wani mutum ya ce wa manzon Allah, i'dil, ka ya adalci, fa inna hadhihi qismatun ma urida biha wajhu Allah, wannan kasan naka ba a nufi yaddan Allah da ita ba. Zulkuwaisara kenan. Lam yazidhu fi jawabihi illa an bayyana lahu ma jahilahu wa wa'adha nafsahu wa zakkaraha bima qala. Manzon Allah bai ce masa ni ne da ka mun haka, ku kashe shi, ku kama shi, ku daure shi ba. Haka annabi yayi ba, ba haka annabi yayi ba. Hasali ma Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya zara takobi ne kashe shi, annabi ya ce bashi da'ahu. Ko Khalid ibn Walid ma annabi ya ce bashi da'ahu. Annabi wai abin da zai fahimtar da shi, zai fahimtar da shi ba haka yake nufi ba. Ka duba rangwame irin na manzon Allah, ba haka nake nufi ba. Lam yazid fi jawabihi an bayyana lahu ma jahilahu, annabi ya bayyana masa abin da ya jahilta ne. Wa wa'adha nafsahu, annabi yayi wa'azi ma kansa da kansa. Wa zakkaraha, ya fadakar da kansa da kansa. Wa naha man arada min ashabihi qatlahu, wa zakkaraha, ya fadakar da kansa da kansa. Bima qala lahu, da abin da manzon Allah ya ce masa. Annabi ya ce masa waihak, kaitonka. Ma'anan waiha shine mutumin da kake masa kyakkyawan zato, ko mutumin da ake masa tunanin nagarta a ga kuma ya taɓe yana ƙoƙarin ya shiga wani layi, sai a ce masa kaitonka, ka gyara. Annabi ya ce masa wai haka, kaitonka. Faman ya adil illam a'dil, idan ban yi adalci ba ni annabi Muhammadu, waye zai yi adalci? Annabi sai ya ce khibtu wa khasirtu, na taɓi kuma na yi asara, illam a'dil, idan dai har ban yi adalci ba. Kuma kun taɓe kun yi asara idan dai har annabinku bai zama adali ba. La ilaha illallah. Khibtu wa khasirtu illam a'dil, na taɓe na yi asara in ban zama adali ba, in ban yi adalci ba. Mu kuma mun ce bala adilta ya Rasulallah, bala antal adilu ya Rasulallah, bala anta a'dalun nas ya Rasulallah. Kayi adalci, kai ne adali, kafi kowa ma adalci ya Rasulallah. Wani man arada min ashabi qatlahu, manzon Allah ya hana wanda zai kashe shi daga cikin sahabbansa. Walamma tasadda lahu gaurasu, lokacin da gaurasu wani kafiri ne sunansa gaurasu, tasadda lahu ya lallako kan manzon Allah. Annabi na kwance a jikin bishiya, wa rasulullahi muntabizun tahta shajara, manzon Allah shi ɗayansa a jikin bishiya wahdahu, saltan fi yadihi, ya zara takwabi a hannunsa tsiraran Allah ta'ala, annabi yana kailula. Saltan fi yadihi, ya zare takwabin a hannunsa ya kutso ga manzon Allah annabi Muhammadu yana bacci a ƙarƙashin bishiya, a qa'ilan qa'ilan tahta shajara, manzon Allah yana kailula. In aka ce qa'ilan, daga qala yaqilu qailulatan, qala yaqilu qailulatan. Akwai qala na yaqulu qawlan, qala yaqulu qawlan shine na yace. Akwai kuma na qala yayi gengedi, yaqilu yana gengedi, qailulatan shine gengedin da ake yi tsakanin azahar da la'asar. Dan sun kasa kashi uku, sun ce akwai qailula, akwai ailula, akwai hailula. Qailula shine abin da gengedin da mutum yake tsakanin azahar da la'asar, wannan sunna ne na manzon Allah. Hailula shi kuma bacci ne bayan la'asar yayi lis, wannan kuma cuta yake haddasawa, annabi ya hana. Ailula shi kuma bacci ne bayan sallan asuba dab da rana za ta fito, wannan ma manzon Allah ya hana, kuma malamai sun ce yana sabauta talauci. To manzon Allah qa'ilan tahta shajara, yana gyangyaɗi a ƙarƙashin bishiya, wannan su qa'ilun, wato sahabbai ma suna bacci. Falam yantabih Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama illa wa huwa qa'imun was-sayfu saltan fi yadihi. Manzon Allah bai farfada daga baccin nan ba sai ga gaurasu nan yana tsaye. A wani kaulin aka ce da asuru sunansa, yana tsaye ya zara takwabinsa, saltan tana zare a hannunsa. Faƙala, sai ya ce man yamna uka minni, ya ce waye zai hana ni yau na kashe ka? An ce jarumi ne, sadaukin da babu mai jarumta a kabilan kamansa, a kabilan su kamansa.
Ya lallabo, ya luɓaɓo, ya zo ya samu annabi na gyangyaɗi. Annabi na farkawa sai ya ga mutum da takwabi a kansa, yana ce tashi, yauwa zai hana ni nasara kanka? Me annabi ya ce? Annabi ya ce Allah, Allah ne zai hana ni, Allah ne zai hana ka. Yana faɗan haka kuwa fasakaɗa saifu min yadihi, sai kawai kwarjinin annabi ya kama shi, sai takwabi ya faɗi. Fa akazahu annabi, sai annabi ya ɗauki takwabin. Wa qala, sai ya ce wa man yamna'uka minni, kai kuma waye zai ƙwace ka daga gona, waye zai hana ni kashe ka? Qala, sai ya ce wa manzon Allah kun khaira akhizin, ka zamo fiyayyen mai riko, wato idan ka samu dama ka zamo fiyayyen mai ramuwa. Fatarakahu wa afa anhu, annabi bai kashe shi ba sai ya ƙyale shi, ya ce kuma ya yafe masa. Faja'a ila qaumihi, sai gaurasu ya koma wajen mutanensa. Faƙala, sai ya ce ji'tukum min indi khairin nasi, na zo daga gurin da yafi, wato na zo daga gurin da yafi kowa alkhairi, wato na zo muku daga gurin wanda yafi kowa alkhairi a cikin mutane. Misalin dai abin da wanda aka masa kyauta ya koma kabilansu yana faɗin ya qaumi aslimu, ya qaumi aslimu, inni qad ji'tu min indi khairin nasi wajadtu muhammadan yudi ata man la yakafu qafatan, shi ma ya koma yana ce ji'tu min indi khairin nasi. A wani kaulin kuma an ce ma yayi shahada, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzo ne daga gurin Allah. Wa min azimi khabarihi fil afwi, Qadin Iyad ya ce daga girman labarin da ya zo cikin rangwamen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, afuhu anil yahudiyyati allati sammamatu, sammatu ko sammamatu, duk ya zo da haka. Rangwamen da manzon Allah yayi akan bayahudiyan da ta saka masa dafi, ta saka masa guba, ta sa masa poison a cikin abinci a Khaibara. Ba da atirafiha ala sahihi min riwayati, bayan da kanta ta tabbatar da cewa ta aikata, ta saka dafin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya je Khaibara, wata mata sunanta Zainabu bintu Haris ta zo gun manzon Allah, ko ta zo gun sabon manzon Allah, ta ce wani irin nama annabi ya fi so? Aka ce mata zira'i, karfata kenan. Ta nemo karfata, ta shimfiɗa farfesu, sai ta zuba dafi a ciki, ta kawo wa manzon Allah. Annabi ya ci da shi da wasu sahabbansa. Dan an ce annabi ya fara ci, annabi na ci. A wani kaulin kuma an ce annabi ya ɗaga zai kai bakinsa, amma wasu sahabbansa sun ci. Wanda suka ce annabi ya ci sun tafi akan cewa ai wannan dafin ya taso lokacin wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda kuma ba su tabbatar da haka ba sun ce annabi bai ci ba kwata-kwata, ya ɗaga dai zai kai bakinsa, sai zira'in akuyan ya ce an sa dafi a ciki na ya Rasulallah. Zira'in akuya ya yi magana wa manzan Allah. Allahu akbar, Allah ya ƙara mana san manzan Allah. Zira'in akuya, akuyan da an yanka, an feɗe, an yi raga-raga da zira'in, an ɗaura a wuta, an saka gishiri da barkono, an dafa shi ya sume, an kawo shi gaban manzan Allah, amma ya zama mai rai sabila da manzan Allah ya kama shi. Kai ka tambayi kanka waye manzan Allah, wallahi baka isa ka ba ma kanka amsa ba. Annabi ya shige tunanin dan adam, malam ya shige tunanin dan adam. Shine Imamu wannan Yusuf Nabahani yake ce nurukal kullu wal wara ajza'u ya nabiyyan min jundihi al anbiya'u illatul kauni taha anta walau laka ladamar fi ghaibiha al ashiya'u. Zira'i ne an yi raga-raga da shi yana magana wa manzan Allah. Shi yasa malamai almuhaqqiquna suka ce in kuna son ku san wane ne annabi, shine ar-ruhul a'zam, shine wanda idan ya zo ya taba abu, jamadatu, daskararrun abubuwan da ba su motsi, to saboda ƙarfin ruhin annabi, in annabi ya taba su sai sun yi motsi. Ko handset manzan Allah da ya riƙe, sai handset din ta yi masa magana, ta gaishe shi, ta yi motsi, ta zama mai rai, sabila da ƙarfin ruhin manzan Allah. Ko bishiya, ko dutse, ko kututture, kututturen dabino ya yi magana, kututturen da baya da maraba da wannan kujeran da nake zaune a kai, tunda ba shuka ba ne, an tumɓuke shi, an sare shi, ya zama katako, baya da maraba da katako, amma gashi yana ishara, yana kuka saboda manzon Allah. Kuma ba annabi ba ne kadai ya ji kukan, duk sahabbai sun ji.
Kuma sun ji maganan da kututturen ya faɗa, ya ce wallahi ya Rasulullahi, tun ran da ka bar taɓa ni na bajin nutsuwa, ka dawo kana taɓa jikina ya Rasulullah. Annabi ba sa'an wani ba ne, annabi ya shige tunani sallallahu alaihi wasallama. Gashi nan zira'in akuya yayi magana, ya ce inni masmumun ya Rasulullah, ni ɗin nan an zuba dafi a cikina ya manzan Allah. Shine masana suke cewa Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake faɗi cikin wannan littafin fi kauni nabiyina afdalu man da'a ila fi kauni nabiyina afdalu man da'a ila Allah wahada. Shehu Ibrahim yake faɗi a ciki, yake ce idan Annabi Isa alaihi salam an bashi idlaki na rayar da makafi ko na warkar da makafi, na rayar da matattu, wannan duk ba abin mamaki ba ne a gaban manzan Allah. Shi manzan Allah macece dama kan ai yana tashi, Allah zai tayar da shi sau biyu, Allah dai sake rayar da shi. Allah Ubangiji shi ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, ranan da gaɓoɓin nan da ƙasusuwan nan da su rayu gaba ɗayansu su haɗe su yi magana. Min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay qalu rabbana amattana sanataini wa ahaytana sanataini. Mutum zai rayu, dama dole mutum in ya mutu zai sake rayuwa a cikin kabarinsa. To amma ka taba jin an ce maka zura'i yayi magana in ba akan manzon Allah ba? Dan haka zira'i yayi magana yafi a ce mace ce ya rayu. Shehu Ibrahim yake faɗi cikin wannan littafi din. So ina ga lokaci yayi da za mu rufe karatunmu insha Allah. Za mu tsaya a daidai kan wannan kisan na Zainabu bintul Haris, wadda ta saka dafi wa manzon Allah a zira'i. Gobe idan muka zo a kansa insha Allah da mu tsaya. Muna roƙon Allah ya ƙara mana soyayya ga Sayyidina Rasulullahi. Allah ya saka soyayyan manzon Allah ya zama har ƙarshen rayuwarmu shine madubinmu. Allah ya sa annabi ya cece mu. Allah ya sa wannan soyayya namu ya zama na gaskiya. Allah ya tabbatar da soyayyan annabi cikin sulukinmu da gaɓoɓinmu, albarkan manzon Allah. Maulanmu Shehu Tahiru, Allah ya ƙara masa lafiya, ya kiyaye mana shi, ya ƙara masa tsawon kwana. Wanda suka ɗauki nauyin wannan shiri, Malam Yariman Masoya, Allah ya masa yadda yake so cikin rayuwarsa, cikin iyalansa, albarkan manzon Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.